Ni dai Alhaji, wallahi tun da ka shigo da kuɗin na hankali na ya kasa kwanciya.
Me yasa kika faɗi haka?
Kawai haka dai, saboda yadda na ga yawansu ne.
Nace daga ina yake?
Wannan shi ake kira da dare ɗaya Allah kan yi bature.
Sai yanzu na yadda da magana.
Ka faɗa min akasin abin da yake cikin rayuwarka. Me yasa kake so ka riƙa ƙaryata kanka da kanka ne?
Ko me kuke so zan baku, amma ban da sarƙar.
Kai mun shiru. Ni da kake gani na nan, duk rashin imani na, ina girmama furfura duk inda take. Kai mun shiru, salin almu fita gidan nan mu gama aiki, in ba haka sai na fasa.
Kada ku cutar man da iyali. Ko nawa kuke so zan baku. Ku yi haƙuri da Allah.
Zai ba ku, eh, don Allah ku yi haƙuri.
Gaskiya Alhaji, ban yi tunanin zaka ba mu haɗin kai ba. Amma bisa kama kalaman da na ji kana yi, na rangwanta ma akan abin da na ji. Cikin afuwa zan iya ma ɗaya. Da na niya duk matan gidan nan sai na ni lalata da su. Matan da baka ba shari'a wahala ba. Wannan kaɗai da take ɗaki da take. A mayan mun da waccan a kayan yan ƙaramar. Ai na san mata biyu ne a gidan. Kaga ba abin da zai haɗa ni lalata da wannan yarinya. Sai da abin da za a yi.
Ranka ya daɗe. Dan Allah ku yi haƙuri. Kada ku cutar man da iyali. Ko nawa kuke so zan ba ku. Ku yi haƙuri da Allah.
Zai ba ku, eh, don Allah ku yi haƙuri.
Gaskiya Alhaji, ban yi tunanin zaka ba mu haɗin kai ba. Amma bisa kama kalaman da na ji kana yi, na rangwanta ma akan abin da na ji. Cikin afuwa zan iya ma ɗaya. Da na niya duk matan gidan nan sai na ni lalata da su. Matan da baka ba shari'a wahala ba. Wannan kaɗai da take ɗaki da take iyo. Da ita zan amfani. Sai mun baki idan ne niya abu. Babu malukin da isa hana ni. Kuma na ga diyarka ta yi min, kuma baka isa ka hana ni tarayya da ita ban, kuma za ka iya kai nake saurare.
Don Allah ku yi haƙuri. Ka ga mace ce, kar ka ɓata mata rayuwa don Allah.
Ki rufe mana bakin ki, ina kwale-kwale ina kuɗi. A fito mana da abin da muka zo yi. Me maza mu ƙara gaba ko mu ga bayan ku yanzu yanzu. Za ki yi wa mutane shiru ne koya? Mu kike gaya wani ƙyale a yi ya ƙyale su. Ta kanki za a fara. Inda haka ne ta cikin barin lalata.
Cikar burina, cikar burina.
Dama wandona ne idame ni. Na yi haka ne don na buki cikin ku in gani me za ku iya cewa. Da wasa nake shiga aka mana yan kuɗaɗen da suke gidan kaka ba tattaro mana su a ba mu namu za mu batar a hanya muke a tafiye muke a sallame mu. Ni idan na zo kawai karɓar gogi nake in ɗaga wayar Zubairu.
Allah ya sa namu mu ma kuɗin kuka zo amsa.
Kuɗi muka zo karɓa yanzu. Kuɗin kuma wanda ka karɓo a banki ɗazu. Fata na Allah isa ba kai buƙatar kanka da su ba. A fito da su.
Ka dalla mai gida ka ƙyale ni mana. Wai ya za yi da tsaya ana wani jayin ja da wannan tsohon ne? Ya za yi a tsaya ana ta wani surutan banza da wofi? Kamar nan fasa kansu ko na wuce gurin mana.
Wani ma.
Ba mu da lokaci ne, ba mu da lokaci.
Tsoho ne, a lallaba shi. Ka mana.
Tsoho mu muna namu iyayen aiki.
Ke ma ki ɗebo mana 'yan sarƙoƙin ku.
To ranka dai zan je. Bari je in ɗauko mana.
Maza.
Bari je.
Je.
Ah, ranka dai. Na kuso in yi magana da kai. Sakamakon shigan yaran nan.
Ni kake ga kana da wata magana da ni? Ko da ke ni na so in gaya ma wata magana amma ba a irin nan ba. Tunda ni da kai, kai ka san tsuntsu ɗaya muke wa tsafi dukkan wajjaji.
Allah wuce ka ba mu.
Mara lafiya za ka ƙara shigowa mutane gida a ƙara firgita mutane?
Alhamdulillah da ba taɓa kowa a gidan nan ba.
Haka ne, ba wanda aka cutar malam, da Allah ya tafi ka ba mutane.
Sannan hajiya.
Don Allah malam ka koma bakin aikinka, ka kuma tabbatar ka kulle gidan nan da ko'ina da ko'ina.
To hajiya, na baku lafiya.
Alhamdulillahi. Ba abin da suka yi muku ba?
Eh wallahi wannan mai gadin ne ya shigo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na sake jin hayaniya ne ai daga baya.
A'a, wannan banzan mai gadin ne ya shigo yanzu nan.
Shi ne ya shigo kita hayaniya?
Haba kai ko ya za ka ce masa banza? Ai yana iya bakin ƙoƙarinsa.
To na ji, yanzu dai gashi asalatu ta kawo jiki. Kowa ya je alwala ya nafila. Mu jira lokacin sallah. A je a yi sallan asalatu.
Haka ne Alhaji. Allah ya ƙara kiyayewa.
Ni da sallar nake ta yi a cikin har suka shigo.
Ranka ya daɗe, na kuso in yi magana da kai. Sakamakon shigan yaran nan.
Ni kake ga kana da wata magana? Ko da ke ni na so in gaya ma wata magana amma ba a irin nan ba. Tunda ni da kai, kai ka san tsuntsu ɗaya muke wa tsafi dukkan wajjaji, dukkan wajjaji, dukkan wajjaji.
Tabbas akwai abin da yake nufi da wannan magana. Idan har abin da yake faɗi gaskiya ne, ya san abin da yake faɗi, to babu shakka akwai matsala. Kuma ya zama wajibi a gare ni in bincika in gano ina ne matsalar take, kuma in yi maganin abin. What?
Mai gadi! Mai gadi!
Mai gadi! Wai mai gadin nan me ya taka ne? Me yake nufi ne ina ta kiran shi tun ɗazun amma shiru kake jin shi? Bari dai in ƙarasa in ga abin da ya taka.
Inna lillahi, illa bai, don Allah ku min rai. Ina da wanda suke a ƙarƙashi na.
Kai wato kana nuna mana kana da bakin magana ko? To bari in ɗinke bakin maganan ka ta tsiya.
Kai ba za ka yi mana shiru ba.
Kai, me ya ka?
Yallaɓai, don Allah kai rai, kawai kashe ni. Yallaɓai, bakina yana nan kuwa?
Kai dan ka rena min wayo ni kake wannan tambayan?
Allah wuce zuciyarka yallaɓai.
Tun ina ƙofar falo nake kwaɗa maka kira, amma saboda kana nan kana baccin asara. Safe, dare, rana, yamma, ko duk ko da wani lokaci bacci kake yi, ina ta kiran ka baka ji ni ba. Kai ni kwata-kwata ma ban ga amfanin barin ka a ƙofar gate ɗin nan ba.
Ya haƙuri yallaɓai. Ya haƙuri.
To, daman daɗi ne ce in gaya maka ka wanke mishi motarsa. Duk kuma wanda ya zo ka ce mishi baya nan. An jima nan zai fita, motar tana nan a waje ya barta. Na gaya maka.
Ka gan shi takurarren banza, kamar shi nake ma aiki. Sai takuran tsiya kawai. Shi ba ma zai bar ni ba in ji da firejin da yake kaina ba, sai ya zo ya ƙara min nasa.
Hai, wannan rayuwa tsakanin jiya da yau, gashi rayuwa ta canza min fiye da yadda nake tunani. Yanzu ga kuɗi amma ban san ta ina zan yi ma Umma bayani ta fahimce ni ba. Kai.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba. To idan ma ka samu, albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan
Amma yanzu wannan tunin dalolin kuɗin ya zan yi da su? Amma dai ba ni kaɗai ba ne ko?
Kana da ikon da za ka sarrafa su yanda kake so, kuma ka tsimaye zuwa gaba ba da daɗewa ba za ka ga ninkin ba ninkin su.
Kamal, ban san me zan yi ba. Yanzu shikenan haka rayuwa ta koma, in kana neman halaliyanka kafin ka samu sai ka sha wahala sosai. Amma ka duba yanda.
Kul, kada ka ƙarasa saboda na san duk abin da zai fito daga bakinka ba alkhairi ba ne, saboda haka kai shiru kawai.
Wallahi ko da kuɗin nan ba su zama mallaki na ba. Ni a yanzu haka har zuciya na ma ta fara samun nutsuwa.
Kamar yadda nake faɗa maka a baya, zan sake faɗa maka yanzu. Za ka shiga daular da duk wanda ya san ka sai ya tabbatar da cewa ka shigo gari.
Na gode ɗan uwa, Allah ya bar zumunci.
Babu komai, kai dai kawai abin da nake so da kai, bakinka ya zama ƙanan ƙafarka.
To ai yanzu ni idan na fallasa wannan abun tamkar na ɗau wuƙa ne na daɓa ma cikina.
Wannan shi. Wai in tambaye ka, ɗazu lokacin da Oga Gizago ya yi maganar yarinyar nan zai mata fyaɗe, sai na ga ka shiga cikin wani yanayi, anya me yake faruwa ne? Hakan yana nufin tausayi ne ko kuma rashin gogewa?
Zuciyata na bugu in na ganki.
Gaskiya ina ga duka.
Babu ɗaya daga ciki kenan. To faɗa min me hakan yake nufi?
Ko dare ne ai da rana na ganki. Juyo dan na ganki. Mi aure mu zauna yarinyar Hausawa. Zuciyata na bugu in na ganki.
Asad!
Mama.
Wai me yake faruwa na ganka cikin damuwa?
Wallahi babu komai mama.
Baka saba mun ƙarya ba tun kana yaro. Kar ka fara yanzu. Ka faɗa min abin da ke damunka.
Wallahi kaina ne na je na ɗan sassara mu.
Zan iya yadda, amma ka sha magani?
Eh, na sha maganin. Ban ga Mujahid ba ne, ina Mujahid yake?
Ka manta sun koma makaranta?
Ok, na sha ya ɗauki maganan da muka yi da shi ne.
Wani magana kuka yi?
Eh, mun yi magana da shi, zan canza mai makaranta saboda na lura wancan makarantar kamar baya samun isasshen karatu.
Ni na ce ya tafi makaranta, saboda na ga can ɗin ma bai da makusa ai. Wai ba ma wannan ba. Jaka da na gani a ɗakin ka jakar waye?
Cikar burina, cikar burina.
Gaskiya ni kaina na yi nadaman biyo ki da na yi, dan na tabbata da yanzu muka koma gida dole sai Umma ta tambaye mu dalilin daɗewar nan da muka yi.
Lallai na shiga uku, domin tsarin ƙungiyar nan duk wanda ya ƙoƙarin bankaɗa sirri ko ya ƙoƙarin saɓawa akan duk abin da aka umarta ko ya ƙoƙarin fita, to lallai kuwa za a illata rayuwansa, kuma wallahi ba za su ƙyale shi ba sai sun raba shi da duniya. Ba su da imani. Wallahi ina son Kadimilla kuma ba zan iya rabuwa da ita ba.
To ina ganin kawai zamanin ka abin da ya fi abin da muke so mu musu ne.
Lalle oga ka iya zaɓi. Faɗa naka cikawa namu, yadda kake so haka za a yi.
Kai banda jaraba ka katara mana, bayan ka san ban isa yin ƙarar da shi ba, kai ma ba ya ka badalta daga baya ba. Kai?
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba, to idan ma ka samu albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari dan ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi.